Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bai ƙarasa maganar ba ta tare shi da faɗin, "Ba kai ba ne jiya cikina na ciwo da daddare na kasa bacci ina ta tashin ka, kai kuma ka ƙi ka kula ni bayan na san kana ji na?" Kansa ya dafe tare da faɗin, "Inna lillahi, ya aka yi duk ban san an yi haka ba? Please Fatima, ki yi haƙuri kin ji? Ai kin san ba haka nake yi miki ba ko? Wallahi jiya ne baccin ya min nauyi. Ni kaina na yi mamaki, amma insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba, kin ji?" Shiru ta yi masa ba ta yi magana ba. "Ba za ki haƙura ba ko, Fatima?" Tashi ya yi kamar zai tafi, irin ya yi fushi ɗin nan shi ma, take sai Fatima ta kamo hannun shi. Ko da ya juyo kuwa sai suka haɗa idanu. Kai ta jijjiga masa, sai ya ce mata, "Kin haƙura?" Da kai ta amsa masa alamar i. Yana ganin hakan sai ya dawo gefenta ya zauna ya ce to ta yi dariya ya gani. Murmushi ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa, shi ma murmushin ya yi, ya ce cikin zolaya, "Wato don na ƙi kula ki shine kika yi fushi kika koma falo kika bar ni ɗaya a ɗaki ko?" Dariya suka yi a tare, daga nan maganar ta wuce suka shiga harkokinsu kamar kullum. Ƙarfe 8 na safe Mahmud ya wuce ofis tare da rakiyar Tima har wajen da zai shiga motar shi. Tana ƙara jaddada masa wai ya dawo fa da wuri don ita tsoro take ji. Kullum dama in zai fita saƙonta kenan, sai kuma ta ce ya siyo mata tarkacen fruit da har yau ta fi son sa a kan abinci. Takan sha ko ci a duk lokacin da Mahmud ya matsa mata akan ta ci abinci. Wani lokaci kuma sai ta ci abincin, musamman ranar da ya ƙi siyo mata fruit ɗin. Yau ma da ya tambaye ta abin da zai kawo mata sai ta ce masa apple kawai take so yau. Murmushi kawai ya yi ya juya ya shige mota don baya so ta sake yin fushi da shi a karo na biyu. Ba don haka ba da ba zai siyo mata ba, don ya san idan tana ganin fruit ɗin ba ta taɓa waiwayar abinci a kan lokaci sai ta ga dama. Bye bye ta masa, daga nan ya ja mota ya fita a gidan, shi ma yana mai ɗaga mata hannu. Duk wani abu da ya rage na tafiyar su Daddy ya yi, ya kammala komai, har ma ya rage saura kwana 2 kacal su tafi. Momi ta so ta ga ‘yarta kafin su tafi, amma Daddy ya hana, ko a waya ma ya hana ta sanar da ita. Saboda baya so ta ɗaga hankalinta, ya fi son ta yi zamanta hankali kwance a gidan mijinta ba tare da sa damuwar komai a ranta ba. Momi ma damuwarta a yanzun bai wuce ta san irin zaman da Tima ke yi da Anty ba. Abin da ya fi damunta kenan. Don ta san ɓangaren Mahmud da sauƙi, duk da ma tana zargin ba son auren yake ba. Amma ko da ta kira Tima a waya ba ta samun labarin komai. Tima ba ta sanar da ita matsalar da ke damunta ba, a kullum cikin farin ciki take jin ta. Tun tana zargin ko Tima na ɓoye mata ne har ta zo ta yarda cewa Timan ba ta tare da damuwa. Fatanta dai Allah ya sa hakan ne, Allah ya wanzar da farin ciki da zaman lafiya a tsakaninsu gaba ɗaya. Wataƙila shiriya ce ta zo wa Anty, shi ya sa ta yada makaman yaƙinta ta riƙe Tima a matsayin matar ɗanta Mahmud. Momi takan yi murmushi ita kaɗai idan hakan ya zo ranta, domin babu abin da ya fi mata daɗi da farin ciki a yanzu irin ta ga Tima na rayuwa cikin walwala. Ga dukkan alamu kuma burinta ya cika. Hatta Umma da su Hanna ba su sanar da ita tafiyar da iyayenta za su yi ba, don gaba ɗaya Daddy ya hana kowa sanar da ita. Bayan kwana 2, ranar wata Litinin da ƙarfe 5 na yamma jirgin su ya tashi zuwa Dubai tare da rakiyar Abbas da ya baro bakin aikinsa a nan cikin Maidugurin, don ya kusan sati a nan ɗin da aka kawo su domin kwantar da tarzoma da irin matsalolin 'yan ta'addan da ke addabar yankin na arewacin Najeriya, musamman ma jihar Borno. Ko da za su rabu ma su Daddy na ta sa masa albarka da zuba masa ruwan addu'o'i na kariya daga dukkan munafukai da mahassada da ma dukkan wani abin ƙi, musamman ma yanzu da ya taho nan domin yin yaƙi da 'yan ta'addan ƙasar tamu. Da amin kawai Abbas ke amsawa, don shi kansa ya sani zuwa yin aiki a Borno a wannan zamanin shi ya fi komai risk ga rayuwar duk wani ma'aikaci irinsa. Zuwa Borno a wannan lokacin tamkar sai da rai ne, ƙalilan daga cikin ma'aikatan nasu kan ajiye aikinsu da zarar sun ji cewa za su jihar Borno. Masu ƙarfin imani, zuciya da tawakkali su ne ke amincewa zuwan, saɓanin Abbas da da kansa ya sa aka sanya sunan shi a cikin jerin list ɗin a matsayin jagoran bataliyon nasu. Domin yana ganin zamansa a Borno shi ya fi masa, don ya san a kodayaushe zai kasance ne cikin shirin ko ta kwana.
Tunaninsa zai kasance ne akan aikin shi a kowane lokaci. Ba zai samu lokacin tuna past ɗinsa ba. Ya fi son ya manta da komai. Daga ƙarshe Daddy ya ce masa, "Na bar Fatima a gidan mijinta. Na bar Fatima a gidan mijinta. Bai san a wane hali take ciki ba." Ya ce, "Abbas, duk lokacin da ka samu lokaci zuwa Abuja, ka daure ka ƙarasa ka dubo min ita. Amma ba wai na ce dole sai ka je ba ne, kar ka takura kanka. Sai in ka ga kana da lokaci sannan." "Ba komai Daddy, insha Allahu zan ƙoƙarta in je da zan je da izinin Allah." "Yawwa babana, Allah ya ma albarka ya baka sa'a a dukkan al'amuranka." Amin Daddy, na gode sosai. Yawwa babana, Allah ya ma albarka ya baka sa'a a dukkan al'amuranka. Amin Daddy, na gode sosai. Kallon Daddy ya yi da kyau sannan ya ce, "Ina son zuwan farko da zan sake yi a wannan ƙasar ya kasance taron ɗaurin auren babana na zo." Mommy na jin haka ta dawo da kallonta ga Abbas ɗin, sai kuwa ta ga ya shiru ya tsira wa Daddy idanu. Amma ga dukkan alamu hankalinsa da tunanin shi ba a kan Daddyn yake ba. Sai Daddyn ya dafa shi kafin ya dawo daidai. "Tunanin me kake yi kuma? Ina fatan dai ka ji abin da na faɗa." "Eh, na ji Daddy, insha Allahu zan ƙoƙarta." Jinjina kai Daddy ya cikin farin cikin jin kyakkyawar amsa daga bakin Abbas. Abbas sai da ya ga tashin jirgin su kafin ya juya ya tafi ya koma bakin aikin shi. Yana mai alhinin rabuwa da su tare da tunanin dalilin da ya sa su irin wannan tafiyar. Safe trip, Mommy and Daddy. Daddy ya yanke wannan shawarar ne sanadiyyar tashe-tashen hankula da suka yi yawa a jihar Yobe. Har ya kasance a kullum ba a kwana a tashi cikin kwanciyar hankali. Harin kullum da kalar yanayinsa. So ‘yan uwa da dangi duk sun masa ca a kan ya bar garin ko da yawan hare-haren da ake yawan kaiwa. Da farko ya yi biris da maganar, amma daga baya da ya ga abin na neman yin yawa, kawai da kansa sai ya amince. Daddy ya shirya musu komawa Dubai ɗin ne tun kafin a yi zancen auren Tima. Da maganar auren ya taso ne kuma sai ya danne nashi ƙudurin a zuciyarsa har sai da aka kammala komai ya miƙa Tima gidan mijinta kafin nan. Ciwon cikin Tima da yamma ya ƙara dawo mata sabo fil, ga shi ita kaɗai ce a gida kuma har a lokacin ba ta sha magani ba. Da ta rasa yadda za ta yi sai kawai ta fara kuka tana mirgine-mirgine. Dan ta yi iya ƙoƙarinta don ganin ta danne ciwon, amma sai da ya fi ƙarfinta ta fara kuka. A cikin wannan halin Mahmud ya dawo gida ya same ta, ai kuwa jifa ya yi da jakar da ke hannun shi. A rikice ya kinkime ta ya yi waje da ita, bai ma tsaya tambayar ta dalilin kukan ba saboda ya ga tana ta riƙe cikinta tana murƙususu. Bai manta ciwon da ta ce cikinta yana mata jiya cikin dare ba, shi ya sa yana ganin ta a wannan halin kawai ya nufi asibiti da ita. Allah ma ya taimaka ba wani nisa sosai ne a tsakaninsu da asibitin. Don haka bai ɓata lokaci ba a kan hanya. Duk da ma zuwa lokacin hold up ya fara taruwa, amma dai ya samu ya isa a kan lokaci. Kanta ko mayafi babu lokacin da suka isa asibitin. Amma duk wannan bai zo kan Mahmud ba, shi dai damuwarsa a duba masa lafiyarta a kuma ba ta magani. Cikin sa'a ma sai ya samu wani likita ya duba masa ita a kan lokaci tare da yi mata allurai guda biyu. Cikin ikon Allah kuwa daga nan ta samu bacci ya ɗauke ta. Bayani likita ya masa game da abin da ke damunta da kuma yadda za a magance shi cikin sauƙi. Sosai Mahmud ya fahimce shi, don shi da farko hakan ma bai zo ranshi ba sam. Ya ma manta da cewar mata na irin wannan abun lokaci zuwa lokaci. Don ko da ta faɗa masa cewa jiya cikinta ya yi ciwo ma, shi zaton shi wata matsala ce daban, bai kawo hakan a ranshi ba. Ko da ta masa ƙaryar ta yi sallah ma yau da safe, bai yi wani dogon nazari a kai ba, duk da yana da tabbacin ba ta yi sallar ba. Ya ɗauka ko abin da ta saba yi ne a kullum cikin dare, shi ya sa ma yau da ya fita ya ƙara zuwa wani ƙwararren asibitin daban domin a sake duba masa lafiyarsa da kyau. Ya fi so ya ji gamsasshiyar amsa game da matsalar da ke damun shi. Amma a ko'ina ba ya samun amsa mai kyau, sukan tabbatar masa da cewa lafiyarsa ƙalau, ba ya tare da wata damuwa da har za ta hana shi amfanuwa. Sai dai ko don abin da ba a rasa ba, ko yau ɗin ma wasu magungunan daban aka sake rubuta masa tare da tabbatar masa abin da likitan da ya gan shi da farko ya faɗa masa. Inda ya baro asibitin da zummar ba da himma ga shan magani ko don matsalar da matarsa ke ciki, domin kar ya kai ta maƙura. Shi kanshi yana so ya ji kansa a matsayin cikakken namiji. Yana so mazantakarsa ta dawo kamar da, duk da ma a cikin jikinsa ba ya ji kamar yana tare da wata matsala a jikin shi.
Jinsa yake garau, amma me yasa ba zai iya biya wa matar shi buƙatar ta ba? Bayan likitoci ma sun shaida cewa lafiyarsa ƙalau. Wannan abun na ɗaure masa kai ba ɗan kaɗan ba. Baccin kimanin minti 30 Tima ta yi sai ta farka. Mahmud ta gani zaune a gefen gadon da take kwance ya ƙura wa ƙarfen gadon idanu. Sai da ta juya ta kalli ƙarfen sannan ta dawo da kallonta gare shi. "Yaya?" Ta ce da dasasshiyar siririyar muryarta da bata gama warwarewa daga baccin da ta tashi yanzu ba. Mahmud bai ji ta ba domin bai amsa sunan shi da ta ambata ba, kamar yadda bai kawar da idanunsa daga inda yake kalla tun ɗazun ba. Ganin haka ya sa Tima ta yunƙura ta tashi a hankali, ta kai hannunta ta dafa kafaɗarsa tare da sake kiran sunan shi. Juyowa ya kalle ta, take sai ya ƙaƙalo murmushi tare da dawo da dukkan hankalin shi gare ta. "Kin tashi?" Ya tambaye ta yana ƙoƙarin kamo hannunta da ke kan kafaɗarsa. Da kai ta amsa masa alamar i. "Ya jikin naki?" Ya sake tambayar ta da kulawa. Sai ta ba shi amsa da faɗin, "Na daina jin komai yanzu." Faɗaɗa murmushin shi ya yi tare da faɗin, "Masha Allah, Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi, za ki iya tafiya kuwa ko dai na ɗauke ki?" Ya yi maganar yana kallon cikin idanunta. "A'a, zan iya tafiya ma da kaina." Tima ta ba shi amsa tare da yunƙurin saukowa daga gadon. Sai dai bata kai ga ajiye ƙafafunta a ƙasan ba, ta ga gurin wayan ba alamar takalmi. Sai ta juyo ta kalle shi ta ce, "Yaya, takalmi?" Mahmud kai ya dafe tare da faɗin, "Oh, ni ai duk na ma manta, ko tunawa ban yi da batun takalman ba. Garin sauri, kin rikita ni sosai Fatima, har ma ban san inda hankalina ya tafi ba." Murmushi ta yi masa kawai don bata san me za ta ce da shi ba a lokacin. Tambayar ta ya sake yi da faɗin, "Yanzu ya za a yi ne to?" Sai ta ce ya koma gida ya ɗauko mata kawai sai ya zo su tafi. Ido ya zaro waje ya ce, "Kina nufin wai har gida zan koma in kuma sake dawowa nan?" Da kai ta ba shi amsa alamar i. Jijjiga kai Mahmud ya tare da faɗin, "Sai ka ce ba ni da hannaye." Yana maganar yana ƙoƙarin cicciɓar ta, bai zame ko ina ba sai inda ya faka motar shi. Da yake already likita ya riga ya gama da su. Ya gama sallamar su. Dama Mahmud zaman jiran farkawarta kawai yake su wuce gida. Dama Mahmud zaman jiran farkawarta kawai yake su wuce gida. Da kansa ya sa ta a cikin mota sannan ya zaga ɗayan ɓangaren ya shiga. Tun kan ya ƙarasa daidaita zamansa ta fara faɗin, "Allurar da wannan likitan ya yi min fa akwai zafi sosai." Ta yi magana tana kaiwa hannunta wurin da aka mata allurar tare da langaɓar da kanta. "Ayya, sorry. Very soon za ki daina jin zafin ai. Ni dai kar ka ƙara kawo ni gurin nan yaya. Ba na ma fatan ki ƙara yin ciwo har abada." Ya tari bakinta tare da faɗin hakan. Sai ita ma ta ce, "Amin yaya, Allah mutumin mugu ne, ai har na yi niyyar cizon shi da na ga ya ɗauko allura, kawai dai na bar shi ne ya min don yadda cikina ke min zafi sosai. Amma fa har guda biyu ya min don mugunta." Murmushi ya mata kawai tare da shafo fuskarta sannan ya ce, "Allura ai shi ne daidai, ba ki ga a cikin ƙanƙanin lokaci kin samu lafiya ba?" Daidai wani babban store Tima ta ce ya tsaya, tana son ta siyi abu. Kallon ta Mahmud ya da sauri ya ce, "Ina fatan dai ba dangin su chocolate ba ne, don doctor ya ce ki rage cin su saboda ciwon cikin nan naki." "A'a yaya, ba su ba ne, wani abu daban nake so." Sai da ya fakin a gefe kafin ya ce ta faɗa to ya je ya kawo mata yanzun sai su wuce gida da wuri. Ko don ta samu ma ta ɗan huta, ga shi magrib ta kusa. Tima kuwa cikin shagwaɓa ta ce masa, "Ni fa zan siyo da kaina." Kwafa yana kallon ta da mamaki ganin ta ƙi ta faɗa masa abin da take so ɗin. Sai ya ce mata, "Ba takalmi ba mayafin za ki je?" Jijjiga masa kai ta tare da faɗa masa yadda za a yi. Tana gama masa bayanin ya fice a motar ba tare da ya yi magana ba. Minti 10 bai kyau bai yi ba ya dawo da leda ya miƙa mata. Karɓa dai ta ciro takalmin ta sanya a ƙafarta, da yake ya san size ɗin ƙafar ma, sai ba a samu wani kuskure ba. Ɗan ƙaramin mayafin da ke cikin ledar ta kuma cirowa ta yafa shi a kanta. "Mu je to." Ta faɗa tare da buɗe ɓangaren da take zaune. Shi ma fita ya yi ya bi bayanta bayan ya danna wa motar lock. Da kanta ta ɗebi duk abin da take so, Mahmud na gefe yana kallon ta. Sai da aka zo wajen biyan kuɗi kafin ya ga abubuwan da ta kwaso. Harara ya doka mata sai ta kawar da kai tare da yin fiƙi-fiƙi da idanu. Ta san dama ai hakan sai ya faru, shi ya sa ma ta ce da kanta za ta shigo. Dan ta san in shi ɗin kaɗai ne ya zo ƙin siya mata zai yi. Bai kula ta ba ya biya kuɗin tare da ɗaukar ledar, ita ma sai ta bi shi a baya suka fito. Suka koma mota, har suka isa gida bai ƙara yi mata magana ba. Da ta ga haka sai ta dawo kusa da shi lokacin yana zaune a kan kujera a falon su. "Yaya, in kawo maka ruwa ka sha?"
Bai yi magana ba sai ya jawo ta zuwa gaban shi ya nuna ta da yatsa ya ce, "Wato ke ba kya ji ko? Ciwon cikin bai ishe ki ba ko?" Hannayenta ta ɗago ta rufe gefe da gefen fuskarta don zaton ta marinta zai yi, yadda ta ga yake magana. Sosai ya so ya firgita ta. Ledar ya sa hannu ya janyo ya ajiye a gabanta ya ce, "Oya, fara ciro su ɗaya bayan ɗaya kina min bayanin su." Haka ta yi kamar yadda ya buƙata, amma sai da ta ciro su pad ɗin da ta siya da farko ta ajiye, ta ciro wani turare ma ta ajiye. Sannan a hankali tana kallon fuskarsa ta fara ciro dangin chocolate ɗin da ta jida kusan kala huɗu. Harara ya doka mata ya kai hannu zai kamo kunnenta, take ta yi saurin matsawa baya ta ce, "Allah yaya sun min kyau ne shi ya sa fa na ɗauko. Kuma fa sabon product ne, baka taɓa kawo min irinsu ba shi ya sa na ɗebo. Ba ma yanzu zan sha ba sai na samu sauƙi." "Wa ya ce miki sabo ne?" Ya faɗa a tsawace. Sai Tima ta ce, "Ni ai ban taɓa gani ba ne." Mahmud ƙyale ta kawai ya yi, ya tashi ya wuce ciki domin ya watsa ruwa a jikinsa. Don ya san in ya biye wa Fatima har ciwon kai sai ta sa shi a banza. Bayan kwana 2, Mahmud sosai ya dage yana kula da shan magungunansa a kan lokaci saboda shi kansa ya ƙagu ya ji shi cikin ƙoshin lafiya. Hakan ya sa sam baya wasa da lokutan shan maganinsa ko a gida ko a ofis, baya taɓa saɓa lokaci. A cikin kwanakin kuma Anty Cida ta ziyarci Tima inda ta same ta ita kaɗai a gida saboda Mahmud na ofis, ita kaɗai ce a gida. A lokacin ma Tima na kwance tana ta trying layin su Momi ta ji baya shiga, abin sosai ya dame ta ya ɗaure mata kai. Don ko number ɗin daddynta ma baya shiga a 'yan kwanakin. Kuma kullum haka take ji in ta kira su Hanna da Umma kuma sai su ce mata wai sai dai in matsalar network ne. Amma su kam wai suna ɗan yawan gaisawa da Momi. Ko ba su kira ba ita tana kiran Umman su gaisa. Mamaki yakan cika wa Tima zuciya, ta rasa me yasa da ita kaɗai zai faru. Takan yawaita tambayar kanta, to me yasa Momi za ta kira kowa amma ni ta manta da ni? Ko dama in aka yi wa mutum aure shi kenan kowa a gidansu mantawa yake da shi. Tana cikin wannan hali ta ji doorbell na ƙara, tsaki ta ja ta share kawai, sai da aka yi ta kusan sau uku kafin a zuciye ta tashi ta je ta buɗe, sai ta ga wannan ƙawar antin ce tsaye ita kaɗai. Dariyar yaƙe ta ɗan saki tare da mata maraba da zuwa, sannan ta ba ta hanya ta shigo ciki. Anty Cida na gaba, Tima na biye da ita a baya, sai ta taɓa baki tare da ƙarewa shigar Anty Cidan kallo. Sanye take da wani baƙin mini skirt wanda bai ko rufe gwiwarta ba, hakan ma da ɗan tsawo kaɗan da ɗan tsago kaɗan daga baya, wanda hakan ya taimaka wurin ganin fararen cinyoyinta a fili. Sai wata riga wanda ta wadaci jikinta domin bata kama ta sosai ba, yadin rigar kamar yadin material ne da zanen ƙananun flowers ja. Kanta kuwa ya sha fixing na baƙin attachment irin wanda kana gani ka san hula ne ba gashinta ba ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.